Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 1,000 aka kashe ko aka raunata a Gaza tun bayan da Isra'ila ta sabunta kai hare-hare a yankunan Falasɗinawa a watan da ya gabata. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta tabbatar da mutuwar akalla mutane huɗu yayin da wasu bakwai suka jikkata a harin da Isra'ila ta kai kudancin Beirut ta sama. A jamhuriyar Nijar, babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ya baiwa babban bankin Nijar tallafin sefa miliyan 50,000 don farfado da bankin daga durƙushewa. A Najeriya kuwa, gwamnati ta soma shirin inganta rayuwar almajiran da suka kammala karatun allo domin su zama daidai da kowane mai ilimi a ƙasar.
Ya kamata wa'annan almajiran wa'anda suka haddace Alkur'ani tara su a waje guda, a ba su wani karatu na shekara ɗaya, ya mai da hankali wajen koya musu Larabci, ya mai da hankali wajen koya musu Turanci, ya kuma mai da hankali wajen koya musu sana'a.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarun duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 1,000 aka kashe ko aka raunata a Gaza tun bayan da Isra'ila ta sabunta kai hare-hare a yankunan Falasɗinawa a watan da ya gabata. Asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara 322 sun rasa rayukansu sakamakon karyewar yarjejeniyar tsagaita wuta. Hukumar lafiya wadda Hamas ke iko da ita ta bayyana cewar sama da yara 600 aka jikkata daga lokacin da yaƙin ya barke a watan Oktoban shekara ta 2023.
Since the conflict began 18 months ago, more than 15,000 children.
Wakilin BBC ya ce tun da aka fara rikicin watanni 18 da suka gabata, rahotanni sun ce sama da yara 15,000 aka kashe, yayin da kusan miliyan 1 aka raba su da mahallansu. To amma har yanzu Isra'ila bata ce komi ba. Sojojin Isra'ila sun ƙara bayar da umarnin kwashe mutane a zirin Gaza daga wasu yankunan arewaci. An umarci mazauna yankunan su koma wasu matsugunai a birnin Gaza. Sojojin sun ce sun ɗauki matakin ne sakamakon rokokin da aka harbo daga yankunan da ke da cunkoson mutane. A karon farko bayan karyewar yarjejeniyar tsagaita wuta, Hamas ta tabbatar mayakanta ne suka kai wa dakarun Isra'ila hare-hare daga zirin Gaza. A ranar Litinin Isra'ila ta bayar da umarnin sauya matsuguni mafi girma a kudancin Gaza bayan sake komawar ta filin daga a tsakiyar watan Maris. Ma'aikatar lafiyar ta Lebanon ta tabbatar da mutuwar akalla mutane huɗu yayin da wasu bakwai suka jikkata a harin da Isra'ila ta kai kudancin Beirut ta sama. Sojin Isra'ila sun ce mayaƙan Hezbollah suka kai wa hari waɗanda suka taimaka wa Hamas ta shirya harin da ta kai wa fararen hula a Isra'ila.
This airstrike happened in the middle of the night. There was no warning.
Wakilin BBC ya ce harin ta sama ya faru ne tsakar dare ba tare da gargaɗi ba. Mun ga hotunan da suka nuna yadda gini mai hawa uku ya rushe sakamakon hari. A makon da ya gabata ne Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce soji za su kai hari inda suka zaɓa da zarar sun fuskanci barazana. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Jami'an aikin gaggawa a Myanmar sun kuɓutar da wata mata da ta makale tsawon sa'o'i 90 bayan wato biyo bayan girgizar ƙasar da ta faru. An gano matar mai shekaru 60 cikin baraguzan wani gini da ya ruguje a babban birni. Gwamnatin sojin Myanmar ta ce sama da mutane 2,700 aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon girgizar ƙasar, sai dai ana fargabar adadin waɗanda suka jikatan zai ƙaru.
ကျွန်တော်သွားကြည့်တဲ့အခါမှာလိုက်ကြည့်တဲ့အခါမှာတချို့ဟာတွေက
Shugaban gwamnatin sojin Myanmar Min Aung Hlaing ya ce, yayin da na ziyarci wuraren da ibtila'in ya faru, na gano kuskuren injiniyoyin da suka yi aikin gine-gine a wurin, wasu kuma gine-ginen masu arha ne. Tawagar BBC da ta isa birnin da ibtila'in ya shafa ta da rahoton yadda mutane suka firgita da mutane da dama da suke kwana a matsugunan wucin gadi a kan tituna da kuma gawarwaki da aka adana a rumfuna. Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya zargi ƙasashen waje da yin ko-in-kula da mutuwar miliyoyin mutane a Congo yayin rikici a gabashin ƙasar. Ya ɗora alhakin abin da ya faru a kan maƙotan ƙasashe waɗanda ya ce suna goyon bayan ƙungiyar 'yan tawayen M23 wanda Rwanda ce babbar mai hannu dumu-dumu a rikicin. Mr. Tshisekedi ya ƙara da cewa mutane miliyan 10 aka kashe tun tsakiyar shekara ta 1990, abin da ya kira kisan ƙare dangi. Rwanda ta jima da zargin Congo da baiwa 'yan tawayen Hutu masu adawa da gwamnatin Kigali mafaka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 1,000 aka kashe ko aka raunata a Gaza tun bayan da Isra'ila ta sabunta hare-hare a yankunan Falasɗinawa a watan da ya gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan yara 100 ake kashewa ko jikkatawa kowace rana. Ibrahim Yusuf Muhammad na ɗauke da rahoton.
Alƙaluman na UNICEF sun nuna cewa akalla yara 322 ne aka kashe tun bayan da Isra'ila ta fara kai munanan hare-hare a tsakiyar watan da ya gabata. Akasarin yaran da sun kasance 'yan gudun hijira ne da ke zaune a sansanonin wucin gadi ko kuma gidajen da suka lalace. Alƙaluman dai sun haɗa da waɗanda suka mutu a wani harin da Isra'ila ta kai kan ɓangaren yin tiyata da asibitin Al Nasser da ke kudancin Gaza. Ya zuwa yanzu dai babu wani bayani daga ɓangaren Isra'ila kan alƙaluman na asusun kula da ƙananan yaran na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma gwamnatin ƙasar ta sha alwashin ci gaba da yaƙin da take yi da Hamas. A wani ɓangare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alawadai da wani harin da sojojin na Isra'ila suka kai, inda suka yi lugudan wuta kan wani ayarin motoci, inda suka kashe ma'aikatan jinya guda 15 da ma'aikatan tsaron farar hula da kuma wani ma'aikacin majalisar. Ta yi kakkausar suka kan lamarin, inda ta ce akwai alamun sojojin sun kai harin ne da gangan, ganin cewa motocin na ɗauke da alamun da ke nuna cewa na ɗaukar marasa lafiya ne. Sai dai da yake magana a wani taron manema labarai a birnin Kudus, ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa ya jaddada cewa sojojin sun kai hari ne kan waɗanda ya kira 'yan ta'adda.
The IDF did not randomly attack an ambulance.
Ya ce ba haka nan rundunar IDF ta kai hari kan motar ɗaukar marasa lafiya ba. A ranar Lahadin da ta gabata an hango wasu motoci da ba a tantance su ba sun tunkari sojojin IDF ba tare da nuna wata alama cewa na aikin jin kai ba ne. Abin da ya sa sojojin IDF suka buɗe wa motocin wuta kenan.
IDF troops then opened fire at the suspected vehicles.
Tun dai bayan barkewar rikicin watanni 18 da suka gabata, an ce an kashe yara sama da 15,000 a Gaza tare da raba kusan miliyan 1 da muhallansu.
Ta gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. Daga Gaza za mu je Najeriya. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar mazaɓar Kogi ta tsakiya ta ce za ta ci gaba da ziyarar da ta shirya kaiwa mazaɓarta domin gudanar da gangamin sallah duk da hana taruka da jama'a da rundunar 'yan sanda ta yi. Rundunar ta bayyana haka domin kaucewa tashin hankali bayan samun bayanan sirrin cewa wasu na shirin fakewa da taron siyasa da addini su tayar da tarzoma. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar mazaɓar Kogi ta tsakiya, duk da gargaɗin da jami'an tsaro suka yi na cewa ta ɗage kai ziyarar mazaɓarta domin gudanar da shagulgulan sallah tare da masoyanta. To sai dai masharanta na cewa Natasha ba gangami ta gudanar ba, face dai ziyara ce ga mazaɓarta. Matakin na sanatan na ci gaba da haifar da fargaba game da haɗarin da ke tattare da ziyarar tata a lokacin da ake ci gaba da shagulgulan sallah. Gwamnatin jihar Kogi ta ce ta haramta duk wasu taruka bisa la'akari da bayanan sirri ta samu cewa wasu mutane na shirin gudanar da tarzoma da fakewa da taron siyasa da addini. Sanatan Natasha Akpoti Osawaru, 'yan siyasar Najeriya, ta kasance cikin dambarwar siyasar Najeriya tun bayan zargin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da yunƙurin cin zarafinta a matsayinta na 'ya mace.
Hakan ya sa aka dakatar da ita na tsawon watanni 6. Wannan ne ya sa wasu mutane da suka yi ikirari cewa sun fito daga mazaɓarta ne suka shirya yin kiranyi a gare ta, wanda idan hakan ya tabbata zai iya sanyawa ta rasa kujerarta ta sanata. Sai dai bayan gabatar da tulin takardu masu alaƙa da kiranyen, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ba a gudanar da zaɓen kiranyen ta hanyar dace ba. Dama dai Natasha ta shirya ziyarar domin karita masu zuguguta cewa ba ta da farin jini a mazaɓarta. Al'amari Natasha ya ɗauki hankulan ƙasashen duniya, inda ta yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma fitowa kafafen watsa labarai na duniya irin su BBC da Al Jazeera da Sky News, inda ta bayyana zargin cewa shugaban Majalisar Dattawan ƙasar Akpabio ya neme ta da lalata. Wasu na ganin cewa abin da ta yi ya zubarwa Najeriya kima a idanun duniya. Natasha, 'yar shekara 31 kuma lauya, a hirarta da BBC ta bayyana irin sarƙaƙƙiyar siyasar Najeriya da ƙalubalen da mata ke fuskanta domin samun alfarma da mukaman siyasa da shugabanci a ƙasar. Wani ta ce akwai mata irin ta da yawa da ake zargin cin zarafinsu da ba za su iya fitowa su bayyana namijin ƙoƙari da ta yi a yanzu ba.
A gaishe da Umar Shehu Elleman. Kuma daga Najeriya za mu je makociyarta Jamhuriyar Nijar. Babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma BOAD ya baiwa babban bankin Nijar Sonibank tallafin sefa miliyan 50,000, kwatankwacin dala miliyan 82, domin ceto bankin daga barazanar durƙushewa. Watanni da dama kenan babban bankin na Nijar na fama da matsalar ƙarancin kuɗi, inda ta kai yana kasa biyan alkawuran kuɗi da dama da kuma kasa samarwa abokan hulɗarsa wadataccen kuɗi. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Bankin Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ne BOAD ya bayar da sanarwar a Dakar a yayin taron kwamitin gudanarwa na BOAD karo na 145 wanda Serge Ekué ya jagoranta. Babban bankin ya amince da ya fitar da zunzurutun kuɗin da suka kai sefa biliyan 50, kwatankwacin dala Amurka miliyan 82.5, ga ƙasar ta Nijar. Wannan shiga tsakani da BOAD ya yi na da nufin farfaɗo da wannan banki na Sonibank daga barazanar durƙushewa da kuma ba shi damar ci gaba da taka rawar da yake takawa wajen samar da kuɗaɗe ga tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Tare da wannan tallafi, BOAD na da niyyar baiwa Sonibank hanyoyin ci gaba da ayyukan ci na tallafawa tattalin arziki. Wannan mataki yana da mahimmanci don tallafawa ci gaban ƙasar, musamman a cikin sarƙaƙƙiyar yanayin tattalin arziki da hukumomi. Bayan Sonibank, BOAD da hukumomin Nijar suna aiki tare don ƙarfafa dukkan sassan bankunan ƙasar. Wannan yunƙuri na haɗin gwiwa na da nufin tabbatar da daidaiton harkokin kuɗi da kuma inganta hanyoyin shiga tsakani na kuɗi masu muhimmanci don ci gaban tattalin arzikin Nijar mai ɗorewa. Yayin da gwamnatin Nijar ke ikirarin cewa tana son ƙarfafa ikon tattalin arzikin ƙasar, ceto Sonibank ya dogara ne kan tallafin da ƙasashen ƙetare ke bayarwa. Bankin BOAD, ko da yake na Afirka ta Yamma ne, yana da kima a tsakanin masu hannun jarinsa na Yammacin Turai irin su Faransa, Tarayyar Turai, Jamus, Belgium da China, waɗanda duk sun amince da wannan shiga tsakani na kuɗi. Bayan Sonibank, ɓangaren bankunan Nijar na cikin wani hali na damuwa kamar yadda sabon rahoton IMF ya bayyana. Babu wani abu da ya rage tabbas. Tallafin kuɗi daga BOAD yana aiki a zaman hanyar aminci, amma ƙalubale suna da yawa a halin yanzu. Bankuna huɗu daga cikin 14 ba sa cika ƙa'idojin warware matsalar da BCEAO ta gindaya. Adadin rancen da ba a biya ba na NPL ya zarce kashi 24 cikin ɗari na jimillar lamuni, matakin da ya zarce matsakaici na UEMOA na yankin. Wajibi ne bankin Sonibank ya sake duba tsarin tafiyar da harkokinsa, farfaɗo da ingancin kadarorinsa, ƙarfafa hanyoyin tafiyar da harkokin cikin gida na bankin, da dawo da amincin masu ajiya da masu saka hannun jari. Taron kuma ya yi ƙarin bayani game da wasu abubuwan da ya ce su ma suna kawo illa da suka haɗa da dogaro da yawa akan tallafin jama'a. An ƙara da cewa sakamakon rikicin siyasar bayan juyin mulkin 2023 da takunkumin da aka ƙaƙabawa ƙasar da kuma tsawon lokaci na rufe kan iyakar ƙasar da Benin duka sun taimaka wajen rushe kuɗaɗen ajiya da kuma ƙara raunana cibiyoyin hada-hadar kuɗi.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC. To za mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta soma wani sabon shiri na inganta rayuwar almajirai da suka kammala makarantar allo domin sauya su su zama daidai da kowane mai ilimi a ƙasar. Sakataren zartarwa na hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa makaranta ta ƙasar, Wanda ya sanar da hakan ya ce ƙarƙashin shirin za a riƙa ba almajiran da suka haddace Alƙur'ani wani wato horo na wata 9. Ga Haruna Shehu Tangaza a tattaunawarsa da sakataren zartarwar Dr. Muhammad Sani Idris.
Na farko, tun lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya amince da bani wannan mukami, ya wajabta mana cewa ya kamata mu ga duk abubuwa da ya kamata mu yi domin harkar almajirin nan ta inganta. Ba daidai ba ne a Najeriya yau a ga wani yaro ba zai ci abinci ba sai ya yi bara. Ba daidai ba ne a Najeriya yau a ce akwai wani ilimi da ake ba wa 'yan Najeriya amma gwamnati ba ta da hannu a ciki kuma ba ta kula shi. Saboda haka duk ilimi ilimi ne, kuma ya kamata a ce duk wani ilimi da ake koyarwa gwamnati tana da hannu a ciki, gwamnati ta san me ake yi kuma gwamnati tana ba da tallafi. To wannan ya sa mun yi tarurruka da dama. Daga cikin waɗannan tarurruka aka haifar da cewa ya kamata waɗannan almajiran, musamman waɗanda suka kai daga shekara 16 har zuwa 26, waɗanda suka haddace Alƙur'ani, a yi ƙoƙari a tara su a waje guda, a ba su wani karatu na shekara ɗaya, wato kamar wata 9 kenan.
Mm.
Wannan karatun ya mai da hankali wajen koya musu Larabci, ya mai da hankali wajen koya musu Turanci, ya kuma mai da hankali wajen koya musu sana'a. Koya musu Larabci zai ba su dama su fahimci Alƙur'anin da suke karantawa. Kenan nan gaba duk wani mutumin da yake da wata fassara ta Alƙur'ani wanda ba ta yi daidai da Alƙur'ani ba, su waɗannan yaran suna da ilimin da za su gane fassara ta gaskiya da fassara da ba ta gaskiya ba. To kaga burace-burace na waɗansu ƙungiyoyi na su zo su ɗauka mana mutane su shigar da su cikin ayyuka na ta'addanci, a koya yara harbe-harbe, ba za su samu damar su yi haka tare da almajirai ba, tunda almajiran yanzu suna da fahimtar Alƙur'ani.
Mm.
Dama Alƙur'anin ne ake fakewa da shi a yi masa wata fassara da ba daidai ba a mafi yawan lokuta. Abu na biyu, a koya musu Turanci. Ba daidai ba ne a ce kana da mutane miliyoyin almajirai amma su ba sa ba da gudunmawa a wajen aikin gwamnati. In za a ɗauki police ba su cancanta ba, in za a ɗauki DSS ba su cancanta ba, in za a ɗauki soja ba su cancanta ba, in za a ɗauki aiki a ma'aikata a Ministry of Foreign Affairs su je ƙasashen waje, su dai ba su da wata gudunmawa da za su bayar wajen gina ƙasarsu.
To amma su waɗannan bayan kun koya musu Turanci da Larabci a cikin wata 9 kun koya musu sana'a, wannan zai ba su cancantar shiga waɗannan ayyukan da ka zano?
Ka san akwai ƙasashe da suka ganin cewa duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya kamata ya zama yana da babban certificate ma.
Mm.
A ilimin duniya duka babu ilimin da ya kai hadda Alƙur'ani. A ce yau mutum ya haddace Alƙur'ani amma a ce ana masa kallon ba mai ilimi ba ne, wannan ba daidai ba ne. Yana cikin dalilan da ya sa aka kawo matsala. To tunda yanzu duniya ta yarda cewa ba za a ganka kana da ilimi ba sai kana da certificate. Wannan horarwa da za mu ba su ta wata 9 za su ba su damar su rubuta jarabawa na National Board for Arabic and Islamic Studies, wanda wannan jarabawar za ta ba su daman su samu yanzu certificate na secondary school. Wannan certificate ɗin zai sa su kama kowa ko su shiga aiki a Najeriya da wannan ilimi na secondary school ko kuma su ci gaba da karatunsu. Amma fa ka sani, ko da za su shiga university ne ko kuma za su shiga aiki ne, to suna da wata sana'a kuma da muka koya musu, wadda wannan sana'a ita kaɗai ta isa ta riƙe su. Wannan shi ya kawo dalilin da ya sa kaga muka kai ziyara ƙasar waje. Na je mutanen Saudiya, ga irin training ɗin da muke ba yaran nan, da suka duba duk tsare-tsarenmu suka ce wallahi sun daɗe ba su ga tsare-tsare irin wannan ba, kuma wannan abin an bi shi daki-daki. Wa'annan almajiran gobe za su zo su zama shugabanni a ƙasar nan, gobe su ne za su taimaka wajen gyara duk abin da ake ganin yana buƙata a gyara shi a harkar da ta shafi karatun allo. Saboda haka suna nan tare da musu 200, muna ba su kulawa. Ba makaranta ce ta kuɗi ba, gwamnati ce take ba su duk abin da ya kamata.
Su 200, kamar 200 daga cikin miliyoyi kenan?
Yanzu ai wannan gwaji ne muka so mu yi. Wannan kuma na abin da ya shafi almajiri, za mu sake yin 200 ne wanda ya shafi yaran da ba sa Makaranta na kudanci. So gwajin dafi muke so mu yi wannan tsarin, idan muka gwada shi muna ganin zai yi nasara. Eh, kuma yanzu mun kai sati 3 da fara, amma mun fahimci cewa abin gaskiya zai kai ga nasara. Wannan idan muka yi shi aka yi nasara, to shine fa za mu yi buɗe wa'annan makarantun. Muna so mu buɗe irin wannan makarantun guda 1000 a Najeriya. Yadda wannan 1000 ɗin kawai na almajirai ne. Za mu sake buɗe wani 1000 na yaran da ba sa zuwa makaranta. Yanzu ina so in tabbatar maka mun tanaji malamai ma sama da 2,000 wa'inda za mu fara wannan aikin da su idan wannan tsarin ya yi nasara. A wannan gwaji in muka fahimci akwai waɗansu abubuwan da suke buƙata a inganta su, to kaga lokacin da za mu buɗe wa'annan dubannan, za mu buɗe su ne tare da tunanin cewa ga abin da yake yin nasara, ga abin da baya yin nasara. Yanzu ƙasashen wajen nan da muka je muka yi magana da su, wayansu daga cikinsu sun fara cewa babu matsala, za su ba mu scholarship wa'annan yaran nan su je su yi karatu. Wayansu universities a Najeriya ma a shirye suke su ba da scholarship wa'annan yaran su yi karatu. Saboda haka in Allah ya yarda nan da ɗan shekaru kaɗan kenan za ka iya ka fara a matsayinka na almajiri. In ka haddace Alƙur'ani sannan ka zo wajenmu wannan mu baka training na shekara ɗaya. Wannan kuma baya nufin shi almajiri ƙarami ɗin shi ma ba za mu isa gare shi ba. Su ma yanzu muna so mu je wajen wayannan makarantun mu yi ƙoƙari mu koya almajiran nan tun daga ƙanana da Larabci da Turanci da kuma sana'a. Su wa'annan in sun gama haddan Ƙur'anin su ma ba za su buƙaci su zo wajen mu su yi wannan shekarar ba, saboda a haka suka taso. Saboda haka nan gaba makarantar allo makaranta ce da za ta ringa ba wa Najeriya gudunmuwan ma'aikata, makaranta ce da za ta ringa fitar da alƙalai na shari'ar musulunci, makaranta ce da za ta ringa fitar da masu koyarwa, koyar da Ƙur'ani da koyar da Turanci da koyar da sana'a, yadda dai zai zama in Allah ya yarda an daina ƙyamar almajiri nan gaba, kuma an daina gudanar da al'amarin ƙasar nan ba tare da shi ba.
Ka ce kun kai ziyara ƙasar Saudiya. Me ya kawo wannan batun tunanin ma har na ku ziyarci Saudiya? Me kuka gano kuma me kuka tattauna?
To na farko ka san Saudiya suna da makarantu da yawa da suke ba wa 'yan Najeriya horarwa kyauta, wanda muna yi mata godiya sosai da sosai. Yau da yawa daga cikin manya-manyan malamai a Najeriya sun samu horarwa a wannan wajen. Sannan na biyu, ƙasa ce wadda za ta buƙaci ta yi alaƙa da duk abin da ya shafi koyar da Alƙur'ani, wanda kuma ya shafi ya haɗu da koyar da sana'a. Sannan su malaman da kansu da suke so suke koyarwa a wayannan makarantu suna buƙatar horarwa. Saboda haka mun duba yiwuwar yaya za mu yi su shigo su taimaka mana wajen horarwa. Idan yaran nan suka yi karatu, ya za su taimaka su shigar da su cikin tsarinsu na ba da karatu kyauta.
Wannan shirin naku na koyar da almajirai wannan ilimi na boko da na zamani da sana'o'i da ma gina waɗannan makarantu, a kan takarda ko kuma a hange a kallon ido za a iya cewa shiri ne wanda yake da ma'ana, kuma ga alama idan a aiwatar da shi yadda ya kamata to za a iya samun nasara. Amma fa inda gizo yake saƙan shi ne a kowane lokaci akan fito da irin waɗannan manufofin a nan Najeriya, amma ko da an fara aiwatarwa ɗorewarsu za ta zamo wani ƙalubale daban. Akwai wani tsari da kuka ɗauko na tabbatar da ɗorewar wannan shirin ko da bayan shuɗewar shekaru?
Yawanci abubuwan da suke shuɗewa su ne abubuwan da tun daga farko al'umma ba su karɓe su ba. Kawai gwamnati ce alal misali ko wani ma'aikacin gwamnati ya yi tunani ya zauna ya ƙirƙiro shi kuma aka ga yana da amfani. Saɓanin tsarin mu da muke yi yanzu. Na farko ina so in sanar da kai mun yi retreat. A retreat ɗin nan cewa muka yi mu ƙaddara cewa mu ba mu ma san me ya kamata a yi wa almajiran nan ba. Mu kira su malaman nan nasu. Mun je wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya sa albarka ya ba da wakilinsa. Mun je wajen Sheikh Ibrahim Sale ya sa albarka ya ba da wakilinsa. Mun je wajen manya-manyan malaman karatun Alƙur'ani wanda suka shahara sun sa albarka sun ba da wakilansu. Waɗansu ma sun zo, mai martaba sarkin musulmi ya aiko wakilinsa. Ƙungiyoyin addinin nan da ka sani na ɗariƙa da na izala da na Ƙadiriya duk muka haɗu. Shi ne muka zo da wata takarda wanda muke ganin wannan takardar idan aka yi tsarin nan yadda aka faɗa al'amarin nan zai ɗore.
To wane ne zai yadda yanzu nan gaba, bayan duk abin da mu muka taru muka ce shine daidai, wani mutum ne zai yadda ya bari wata gwamnati ta zo saboda wannan ta shuɗe ta kashe masa abin da ya fara ganin amfaninsa? Kuma abin da ake yin shi da kyakkyawan niyya, in Allah yadda Allah zai rubuta masa wanzuwa. Saboda haka duk matakai da ya kamata mu ɗauka na cewa ba za ka zo ba sai ka haddace, kuma ba za na biyu ba za mu shigar da ka yi makarantar ba sai shi alaramman da yake koya maka karatu ya yadda ka zo ka yi wannan karatu. Kuma ba za mu shigar da ka wannan makarantar ba sai mun tabbatar cewa iyayenka sun yarda ka yi wannan karatun. Sannan su wa'annan alarammomin sun gamsu cewa abin da za a koya masa nan bai saba da abin da su suke koya mishi. Wannan fa a wannan tsarin muka taso. Saboda haka yanzu banda ala shi albarka, ba abin da muke samu daga wajen wa'annan alarammomi da iyayen wa'annan yaran. Kuma alhamdulillah rabbil alamin, daga wajen gwamnati kaga mun ɗauki matakin cewa wa'annan yaran mu ne za mu ba su inda za su kwana, mu ne za mu ba su abincin safe da abin da ake buƙata na koyar da sana'an nan, mu ne za mu siya musu. Duk littafin da ake buƙata mu ne za mu ba su. Duk abin da ake buƙata, har uniform ɗin da za a saka, har jakar da za a saka littattafai, har kuɗin motar zuwan su na makaranta da kuɗin komawansu, duka wannan da sahalewar shugaban ƙasa mu ne muke ɗauka mu yi wa almajiri wannan, saboda almajirin nan ya cancanci shi ma ya fahimci cewa Najeriya ƙasa ce da take fidda man fetur kuma take sai da shi.
Ayyukan nan da hukumar nan taka ta ɗauko ayyuka ne masu buƙatar kuɗi. Kana ganin hukumar ka tana samun isassun kuɗaɗen da za ta iya aiwatar da ayyukan nan da take shirin aiwatarwa?
Wallahi mutane da yawa suna min wannan maganar, amma hukumar nan kamar yadda take buƙatar kuɗi fa, ta fi buƙatar ƙwaƙwalwa. Akwai alheri da yawa a hannun mutane. Yanzu kwanan nan za mu buɗe offices guda a jihohin nan guda 36. Daga cikin abin da muke so mu yi shine mu shiga cikin al'umma mu ce almajirin nan da yake bara, al'umma ce take ba shi abinci, amma sai ya wulaƙanta, ya je nan gidan ya yi roƙo, ya je nan gidan ya yi roƙo. Yanzu muna so mu fito da wani tsari cewa duk wanda yake so ya ɗauki nauyin almajiri guda ɗaya ya cire shi daga bara, ya rubuta a cikin wani platform da za mu buɗe cewa ni ne wane, ina unguwa kaza, ina so in ɗauki nauyin almajiri in ciyar da shi. Kuma dokar da za mu saka masa, za mu je mu bincika mu tabbatar mutumin kirki ne, ba shi da mummunan hali, kuma mu yi doka tsakaninmu da shi cewa ba zai sa yaran nan su yi wani aikatau ba, ba za a mai da yaran nan bawa ba, kawai kwano za a sa masa na safe da na rana da na dare, ko Allah zai sa shi mutumin ya samu lada. Kuma idan yaron ba shi da lafiya, shine ubansa zai ba shi la'akari da al'amarin da ya shafi lafiya. Banda wannan kuma yanzu muna da wani zama da za mu yi da malaman wa'annan su mu nuna musu irin halin da almajiran nan suke shiga ciki a dalilin bara. Muna da zaman da za mu yi da iyayen wa'annan yaran maza, mu nuna musu irin halin da yaran nan suke shiga ciki idan sun tura su bara ba su ba da kuɗin da za a ba su abinci ba. Mu nuna wa iyayen mata. Sannan kowane ward a Najeriya za mu je mu zauna, a kowane ward za mu yi kwamiti. Wannan kwamiti ɗin shine yake da alhakin lura da duk wata makaranta ta almajiri ta wannan ward ɗin nashi. In almajiri yana da matsala, zuwa tuntuɓe su.
Amma me zai hana, domin duk wannan abin kuna ƙoƙarin gyaran matsala ne, amma kuma ba ku daƙile ta daga tushe ba, wato daga wajen iyaye waɗanda dama su ne Allah ya ɗora mu nauyin kula da 'ya'yan nan, amma sai su jeho su a titi tun suna 'yan ƙanana, wasu ko tsarki ba su iya wa kansu ba, suna neman abin nan. Ban ji kai maganar kila za ku ɗauki matakin hana iyaye ko faɗakar da su kan haɗarin turo yaransu a hanya su yi almajirci ba.
Ok, to watakila baka ji ba, amma na faɗa na ce za mu zauna tare da iyayen nan mu nuna musu. Yanzu haka akwai documentary da muke na duk irin halin da almajiri yake shiga ciki, ba kuma iyaye maza kawai ba, dan matsalolin wani lokaci ana zama da iyaye maza, amma wannan tsarin namu har za mu zauna da iyaye mata.
Dr. Muhammad Sani Idris kenan, sakataren zartarwa na hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa makaranta a Najeriya. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da ya shirya shirin, sai Lawal Suleiman da ya sada mu da ku kai tsaye. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.